Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Yaro.
Ne mai girma ca mai na gajiya.
Lafiya.
An wuni lafiya, ya gida, iyali?
Mun gode Allah.
Game da zaman da muke son ne na 44 local government coordinators, saboda akan magana tsare-tsare haka na rantsuwa da ake ta magana. To shi ne nake son dama na ce zan taɓa ka domin in ƙara dai tuna maka da sanan maka ya cewa gobe ne za mu yi zaman, domin ganin cewa abubuwa dai suna ta ƙurewa. To sai a ga menene ya kamata a yi tsakanin irin su riguna, huluna da ɗinke-ɗinke dai duk da za a yi, sai a fitar da tsarin yadda ya kamata a yi.
Na fahimta. To Fiyaro.
Na'am.
Kana jina ko?
Ina jin ka.
Ba wai iya magana yan daga liman sai na ibi ba. Ina so wannan ya zama saƙo ne zan baka ga dukkan wasu ƙungiyoyi na jam'iyyar APC na jihar Kano gabaki ɗaya.
To alhamdulillah, ina saurari.
Wa'inda suke tare da mu kuma suke mana fatan alkhairi akan wannan nasara da muke tunkara ta wannan shari'a da za a yi.
Gaskiya ne, amin, haka ne.
Don Allah ka gaya wa kowa, kuma kowane group group na wasu da Facebook da komai na 'yan jam'iyya, ka gaya musu. Muna godiya da addu'o'in da suke yi.
Haka ne.
Da nuna ƙauna da jajircewa akan ci gaban jihar Kano da al'ummar jihar Kano.
Gaskiya ne.
Sannan muna kiran su da su riɓanya da addu'ar da suke akan neman nasara.
Gaskiya ne, alhamdulillah, masha Allah.
Mu ba gaggawa muke ba.
Haka ne.
Babu gaggawa tare da mu, ba gaggawa muke ba. A gurin Allah muka nema, kuma yanzu ma a gurinsa muke nema.
Gaskiya ne wannan.
Da kuɗin da za su ce za su yi ɗinke-ɗinke ko huluna ko wani abu. Duk wannan ba shi ne tsari ba. Magana ce ta ga halin da al'umma suke ciki.
Gaskiya ne.
Yanzu mutumin da zai iya ɗinka riga ɗaya, biyu zuwa 200, 500.
Haka ne.
Wataƙila a maƙotansa akwai wanda zai iya kwana yau bai wadata ba, ba da yunwa, bai iya ba iyalinsa abinci ba.
Gaskiya ne, akwai su da yawa.
To saboda haka maimakon ɗinke-ɗinken da za su yi akan addu'a da muke, do Allah do annabi, wannan kuɗi su je su taimaki al'umma.
To alhamdulillah.
A taimakawa al'umma. Don Allah a gaya musu, duk wani masoyinmu, masoyin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, cewa ta ce ni shugaban gamayyar kungiyoyi na jihar Kano gidan Gawuna, cewa ta ce duk wannan abubuwan da mutane za su yi mai kama da ko fariya ko wani abu, ƙauna ce. Mun gode masoyanmu, mun gani, mun ga masoya, mun ga abin da masoya suka yi. Do Allah do annabi a taimaki al'umma.
Gaskiya ne wannan.
Mutane suna cikin buƙata, a taimaki al'umma. Wannan abin da suka yi, mu Allah ya dubi abin ya sake bamu nasara a wannan kotu, shine abin da ke gaban mu.
Gaskiya ne, to insha Allah.
Ba dinke dinke ba. Idan Allah ya bamu a kotu, Allah ya tabbatar wa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna kujerar, abin da Allah ya hore maka kai wanke ne ka kuma an ce a fito, a fito a yi rantsuwa, karewa Allah godiya, mu shi muke da buƙata.
To masha Allah, alhamdulillah.
Do Allah bi Allah bi ro du a yada ko ina, kowane group, lungu sako, a gaya wa jama'a wannan shi muke da buƙata.
Insha Allah za a faɗa kamar yadda kace, bi iznillah.
Yawwa, kuma ƙara jaddada godiya mu ga al'ummar jihar Kano, mun gode.
To ba matsala, muna godiya.
Yawwa, ku huta lafiya. Do Allah ga da duk yan office na yi tafiya, in Allah ya sa na.